Assalamu alaikum, Malam Ibrahim.
Aminu alaikum salam, Malam Bijir.
Ina gajiya, ya aiki?
A gajiya, alhamdulillah wallahi.
Ya gona?
A gona alhamdulillah.
Masha Allah.
Lafiya ko Malam Jibrin na ganka cikin hanzari haka?
To, lafiya ba lafiya ba. Wato na zo ne akan wani abu da yake faruwa a garin nan, wanda kuma ina ga kai kaɗai ne za ka iya kawo mana mafita.
To Malam Jibrin, har ka sa jikina ya la'asar. Wannan wani abu ne ko wanda ni ne zan kawo mafita a kansa?
Wato wannan ba wani abu ba ne illa shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi da yake faruwa a wannan gari, ko kuma in ce a wannan yanki namu. Wato wanda kuma ba kowa yake haddasa wani abun ba illa wannan yaro Audu, ɗan gidan Malam Musa.
Subhanallah.
Shi yasa nace bari in zo in gaya maka saboda a musu magana su zo su gaggawan kama shi. Ko za mu samu sauƙi gurɓata mana yara da yake yi na shaye-shayen miyagun ƙwayoyi.
To Malam Jibrin, idan na fahimce ka, kana nufin ƙungiyar nan tamu ta PCRC.
Ƙwarai kuwa.
To ai wannan ƙungiya tamu ta PCRC ƙungiya ce wacce ta kasance tamkar gada tsakanin al'umma da kuma hukuma, ba wai informer ba. Idan har zan yi silar da zan sa 'yan sanda su zo su kama shi, to ina ga hakan zai haddasa wata fitina tsakanina da iyayensa. Saboda haka Malam Jibir, ina ga a nan ma za mu iya magance wannan matsalar ba tare da mun yi tunansa 'yan sanda sun kama shi ba.
To Malam Ibrahim, mu da ma burinmu a magance wannan matsala. Ya amma Malam Ibrahim, wannan wace hanya ce?
To Malam Jibir, hanyar ita ce, ku je ku samu mai anguwa ku sanar da shi ta yadda zai kawo mafita ba tare da hukumar 'yan sanda su shigo wannan al'amarin ba.
To Malam Ibrahim, na ji shawaranka. Yanda ka ce insha Allah haka za a yi.
Allah ba mu sa'a, ni ma na gode.
Amin ya Allah.
Allah shige mana gaba.
To, alhamdulillah. Tabbas na ji daɗin wannan ƙorafi da kuka zo da shi. Haƙiƙa kun yi abin da ya dace. Domin kun ba da gudunmawa wajen sa ido a wannan yankin namu, musamman na shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da al'umma suke yi, tare da gurɓata tarbiyyar yaranmu. Insha Allahu za mu ɗau mataki sosai. To, Sallama.
Na mai gari.
Ka je ka kira min Malam Musa, ka ce ya zo fada, ina neman shi yanzu yanzu nan.
An gama, mai gari.
Yanzu yanzu, maza ka ce mai ya zo, ina neman shi.
An gama, mai gari.
Yara kawai sun lalata ƙasa kawai. Shaye-shaye ya yi yawa kawai. Eh.
Abubuwa sun lalace.
Haba, wannan abun bai yi ba ai. Dole sai mun ɗau mataki, in ba haka ba wannan abun ya ci gaba da faruwa
Kwarai da gaske.
Dole ya sa ido. Gaskiya kan an
Ai abun ba daɗi ai.
Ba daɗi.
Wannan ai shirme ne ai. Tarbiyyar yara suna ta ɓaci kawai a cikin al'umma. Eh.
Shaye-shaye.
Yanzu ma ga abun da yake damun ƙasa, kun zo kuna sa mu cikin wata fitina.
Gaskiya.
Haba, wannan ai bai dace ba. Wa alaikum assalam.
Yana zuwa.
To, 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 to.
Barka dai, an wuni lafiya?
Lafiya lau, lafiya ƙalau. Masha Allah.
Ranka shi daɗe, gani.
Malam Musa, ba komai ba ne yasa na ce a kira ka sai don warware wata matsala da take faruwa a wannan yanki namu. Wanda ba kowa ba ne sila face ɗanka Abdullahi. Wanda shi yake sai da miyagun ƙwayoyi da tabar wiwi. Wannan shine dalilin da yasa muke neman ka domin ka hana shi wannan mummunar aba. Saboda yana silar lalata tarbiyyar yaranmu. Idan kuma baka hana shi ba, to kai za ka bar garin.
Don haka wannan shine dalilin kiran naka.
Malam Musa.
Wato ranka shi daɗe. Gaskiya na ji daɗi da aka kira ni akan wannan al'amari. Duk da kasancewar ban san hakan tana faruwa ba. Amma in Allah da yanzu zan je gida, zan nema yaron nan, zan ja masa kunne. Domin na ga ya daina wannan aika-aikan da yake tafkawa. Sannan ina godiya da dattawan anguwa wanda suka yi nazari suka yanke wannan shawari ba tare da sun shigo da hukuma cikin wannan al'amari ba. Ranka shi daɗe, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Mun gode.
An haifi da ba haifi halinsa ba.
Gaskiya kam.
To ya za yi?
Gaskiya dai ya kamata ka masa magana.
Insha Allah.
Yawwa.
Yau sai addu'a.
Lokacin sallah ya kamata, to lokacin sallah yayi, ya kamata mu tashi.
Insha Allah.
Mu je mu samu mu yi sallah.
Sai mu je masallaci gaba ɗaya saboda.
Masha Allah. Madalla. An gaishe ka, sallama. Yawwa.
Abdullahi!
An baba.
Wai dama abin da ake gaya mun da gaske ne kenan? Lallai biri yayi kama da mutum. To lallai ina mai umurtar ka kai gaggawan barin wannan mummunan harƙalla taka. Idan ba haka ba, zan ɗauke ka na miƙa ka hannun hukuma su aje min ka a gidan gyaran hali da har sai ka yi hankali.
Dan Allah kai haƙuri baba. Dan Allah kai haƙuri baba. Kai haƙuri dan Allah. In Allah yadda ba zan sake yin wannan mummunan ɗabi'a ba. Duk wani abun da bai dace ba ma ba za ka sake ji an sani a ciki ba baba. Dan Allah kai haƙuri. Ba zan sake ba, ai haƙuri.
To alhamdulillahi, ka kyauta wa kanka. Allah shi ma albarka. Yanzu abin da nake so da kai, ka shiga ciki ka tattaro abubuwan nan, zan maida mai anguwa in tabbatar masa cewa ka shiryu kuma ba za ka ci gaba da yin wannan mummunan alƙalla ba.
To baba.
Albasa ba ta yi halin ruwa ba.
To lalle wannan mahaifi ya koya min darasi. Irin wannan zamanin da iyaye suke ɗaurewa 'ya'yansu gindi, amma shi kuma har yana ikirarin zai kai ɗansa gidan gyaran hali. Da ni kuma duk sanda na yi laifi aka kai ni station, ba na minti 30 balle kwana babana ya ja beli na. Wanda ina ganin hakan soyayya ne. Gaskiya mahaifin Abdullahi ya koya min darasi. Daga yau ni ma na bar harkan shaye-shayen nan. Gaskiya zan yi kira ga iyaye da su daina ɗaure wa 'ya'yansu gindi suna aikata irin wannan mugayen laifuka na shaye-shayen. Gaskiya iyaye inda za su na hukunta 'ya'yansu a irin wannan aiki manyan laifuka, da gaskiya za a samu sauƙi a cikin al'umma. Tabbas ina jinjina al'ummar da suke kawo sauyi cikin al'umma.